Littafi Alƙawarin Jini, kashi na 34. Alhamdulillah. Tabbas Allah shine abin godiya kuma shine abin yabo. Babu abin da zan iya cewa a wannan gaba sai dai kawai na ƙara godiya ta ga Allah da ya bani iko da dama kana ya ara min lokaci har na kawo wannan mataki a cikin littafin Alƙawarin Jini, wadda ya samu rubutuwa daga Hauwa Muhammad Usman. Ni ko mai nishaɗantar da ku wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba zan iya cewa a madadin Hauwa'u Muhammad Usman ne mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa ai sauraro lafiya cikin kashi na 34, wato Alƙawarin Jini kenan. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Please Habibi, ban ma yi tunanin shi yayi ba ba tare da ya ce mata wani abu ba ya ci gaba da mata tausa yana dariya ƙasa ƙasa. Daga nan kuma suka zarce da wasanni, wadda wasannin ne ya kai su ga ba wa junansu kulawar da ta dace. Wannan a ɓangaren su kenan. A ci gaba da labarin namu, a gidan amare da angwaye kuwa a wannan dare dai sun raya shi cike da tsantsar godiya, na tsantsar nuna godiya ga mahalicci wadda shine ya nuna musu wannan rana da kuma ganin wannan lokaci suna matsayin ma'aurata masu rai. Daga nan kuma suka ƙarisa raya daren da nuna wa junansu tsantsar ƙaunar da aka jima ana ginawa. Tun daga wannan rana kowace rana da za ta zo tana zama ne cike, suna zuwa musu ne cike da nuna wa junansu kulawa da tattali ta musamman tare da sake ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu. Kowane ɓangare daidai gwargwado suna iya ƙoƙari wajen girmama junansu, babu raini bare wulaƙanci. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Bayan wucewar wasu kwanaki tare da yin bikinsu tun a gida Najeriya suka gurji sadakinsu san ransu. Daga nan ne aka fara shirin komawa bakin aiki. A ƙanƙanin lokaci, a ɗan takaitaccen lokaci zuwa wannan lokaci sun samu damar zagaye dangi tare da 'yan uwa da abokan arziki da yi musu alkhairi. Bayan nan kuma suka bi jirgi zuwa ƙasar US cike da nasarori da kuma kullum suke fatan samu, ma'ana dai suka kasance a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Tun a Najeriya kafin su koma New York suka samu komai da komai da duk abin da ya faru da ranar da za a kai su Badra tsakanin Sabina da Fauza, shikenan in ciki ya fallasa. Tun daga nan kuwa tsantsar kulawa da komai da ya kasance yau da gobe dai sai Allah, sai dai ba wani laulayi mai zafi take ba, bacci ne dai da take yawan yi. Bayan shi kuwa sai dai ɗan banzan kwaɗayi da yake damunta, sai ta in ta samu lemon jus ta tsiyaya kuwa sai dai ta kawo zuma ta zuba a kai. Haka za ta yi ta shan abinta yayin da tsamin ke mata daɗi har ranta. Yallaɓai dai tun yana nuna baya so har ya gaji ya rabu da ita, saboda da ya tuntuɓi likitoci da dama suka ce masa ba matsala ba ne, ya sa mata ido kawai. Wani lokaci ɗin ma shi yake haɗa mata tun abin bai shiga jikinta ba har ta saba ko me za ta ci shi zai haɗa mata, har ta saba da kowane lokaci wannan haɗin lemun jus ɗin nan take ci take sha ta samu kwanciyar hankali. A haka a haka ta ci gaba da komai. A ɓangaren sukul tun da suka dawo suke zuwa ba fashi ko kaɗan, ba abin da ya taɓa karatunsu. Kullum suna kan mai da hankali a karatunsu na abin da ke faruwa. A hankali kwanaki ya ci gaba da tafiya yayin da a kullum cikin samun kulawa suke na musamman daga ɓangaren mazajensu. Gashi Badar da tun bayan da suka san tana ɗauke da juna biyu suke kula da ita sosai sosai da cikinta wanda yake ƙara girma. A wayewar wani gari ne zuwa wani lokaci da cikinta yana wata 5 yanzu ya ɗan kumburo, ana iya ganewa kasancewar safiya ce suna manne da juna tun bayan da suka idar da sallah suka koma baccin safe. Kasancewar ya faɗa mata ranar ba zai fita aiki ba sai misalin ƙarfe 6 yana shigo ƙarfe 6 amma ya shigo wa Hamma aikinsu da ya shigo kira ne ya shigo mishi daga ofishinsu. Cikin gaggawa bayan ya amsa kiran ya fara shirin fita. Tana daga kwance ta kalle shi a ranta ta ɗan haɗa rai tare da cewa amma fa sai min kai babu inda zaka je yau yanzu kuma fa. Waiwayowa yayi ya kalle ta, shi kanshi ba a san ransa zai fita ba, amma saboda an ce masa kiran ɗin na gaggawa ne kuma kiran na da muhimmanci shi yasa zai je.
My lady, ya zama dole sai na fita, but kin san tun da dai na ce miki ba zan fita ba yau, ba yadda za a yi. Idan ba wannan kiran da aka yi min ba, babu dalilin da zai sa in fita, kin ji? Zan je in duba ne na ji kiran da ake mini, amma ba zan daɗe ba, kin ji ko? Insha Allahu zan dawo yanzu nan. Yadda ya mata magana cikin taushi ne yasa ta ɗan haƙura, ta rufe kawai, ta sauke ƙafafunta ƙasa, ta taso zuwa inda yake tafiyar jan ƙafa a hankali. Yana tsaye yana saka botirin jikin rigarsa. Ta zo ta riƙe hannunsa, ta taimaka masa ta saka masa, ta kammala shirya cikin kayan nan, ta yi masa komai, ta kawo masa kofi. Bayan ya sha ne sannan ta yi masa sallama tare da ya masa rakiya har bakin ƙofar su. Yana fita daga ɓangaren ya tsaya a bakin ƙofar nasu yana kallonta. Wani irin yanayi mai wahalar fahimta ne a tare da shi. Ya ce, "Bye bye, my lady, ki kula min da kanki, kin ji? Kada ki yi komai dan Allah, kar ki yi aikin wahala. Insha Allahu I will be back soon." Murmushi ta yi masa mai ƙara wa zuciya nutsuwa tare da rausayar da kai. Cikin kewarsa ta ce, "Ba damuwa." Ya ce, "Kin yi alkawari ba za ki ba ko?" Kai ta gyaɗa masa tare da lumshe idanunta. A hankali ya matso jikinta, ya bata wani kyakkyawan runguma tare da kiss, sannan ya wuce. Tana kwance jikinsa ya kai hannu ya shafo cikinta tare da sauƙi ajiyar zuciya. "Please lady, kada ki ba wa baby wahala. Idan kin ji ba za ki iya zama ba, ki nemi su Badar su taya ki zama, amma kada ki yi wani aikin wahala, kin ji ko?" A tare suka sake sako siraran ajiyar zuciya. Dan ya wuce yana mata bye bye. Tana tsaye tana kallon sa ya fara tafiya. Fitowa ta yi kaɗan, ta tsaya jikin ƙofa tana kallon bayansa har ya kai bakin marabar wurin. Ya yi niyyar shiga kawai bata san menene ya faru ba. Wani mummunan faɗuwar gaba ta ji ya ratso zuciyarta. Bata san lokacin da ta kwala kiran shi ba, "Hayat!" Slowly, a hankali ya tsaya yana wani irin murmushi mai narka zuciya kafin ya ɗan juyo gently inda yake tsaye. Ta fara tahowa, zuciyarta a raunane ta iso wurin shi tare da zuwa ta shige jikin shi, ta fashe mai da wani kuka mai ban tausayi. Nan kawai take ji a ƙanƙanin lokaci tafiyar nan ta tsaya mata a rai, kamar ta ce masa ya fasa zuwa, but ƙarfin hali irin nata ne yasa kawai ta kasa buɗan baki ta sanar masa da yanayin da take ciki. Holding ɗinta ya tight. Suna tsaye har wayarsa ya sake ƙara. Yana dubawa ya ga kiran daga Sultan ne, ya mayar da wayan silent. A hankali suka more tsayuwa na rungumar junansu da suka yi, ya fara jero mata kalaman da ya sa suka ƙara mata ƙwarin gwiwa har zuwa lokacin nan zai je dawo. Sannan ya zare ta daga jikinsa yana goge mata hawaye, inda suka yi sallama da niyyar tafiya. Riƙe shi gamta still dai tana kallon sa, ta masa alama akan ya rage mata tsawonsa. Hannayenta kawai ta kai saman wuyansa. Bayan ta zagayo da su, a hankali ta kai bakinta kan nasa. Cikin salonta ta fara kissing ɗinsa. Fiye da minti 5 suna makale da juna tana kissing ɗin shi kafin ta sake shi. A hankali ta yi baya tana masa murmushin ƙarfin hali. Cikin mutuwar jiki shi ma ya saurin shigewa ya sauka deeply. Ji yake kamar ya fasa fita, babu yadda za a yi, dole sai ya je, shi yasa yake ba wa kansa ƙwarin gwiwar tafiya. Sai da ta ga tafiyarsa ta juya tana sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Ko da ta koma cikin ɓangarenta tana kallon shi, tana hangen shi. Fiye da minti 5 da tsayuwarta a wurin ta hango fitarsa. Da sauri hannu ta sauke a wurin ɗin ta dafe cikinta. Muryarta mai tattare da rashin kuzari ta furta, "Good luck for all your effort, habibi. Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, ya tsare ka daga duk wani abin ki. My good wishes are always with you. Go for it, Hayat." Tamkar ya ji mai ta ce, a daidai lokacin ya ɗago kansa slowly yana kallon location ɗin da take. Duk da bakin gilashi ne ya yi masa shamaki daga inda take, bare ya gano halin da take ciki. Haɗe da yin kwantaccen murmushi cikin wani irin sanyin rahama shi ma ya furta, "Kina tare da ni, kina tare da ni a kowane lokaci. You are always in my mind. Yanayin tafiyarki, murmushinki, faɗanki, kukanki, koyaushe suna tare da ni. Ina tare da ke. I miss you, baby, because you are my life." Sai da ya jima yana kallon gurin sannan a hankali ya ƙarisa shigewa motarsa haɗi da barin harabar gurin. Allah sarki, wai me ke shirin faruwa ne kam? Me ke shirin faruwa ne haka? Kuma dai menene, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin littafin Alƙawarin Jini. Wannan kenan.
A ci gaba da labarin namu ko, yana barin gurin cikin gida kuwa, direct 26 Federal Plaza ya nufa, wadda yake nan a branch ɗin su dama a can yake. A 23 floor suke, kasancewar shi ma yana babban titi ne, hakan yasa bai ɗauki dogon lokaci bai ƙariso. Tun daga fitowarsa daga cikin lifta ɗin, wadda suke ƙasa da shi a matsayi suke ta gaida shi, amma sauri yake shi dai, sai dai ya ɗaga musu hannu kawai ya wuce. Ba tsayuwa yake ba, bai tsaya ba har ya iso ofishin daraktan su, kasancewar shi ne ya kira shi. A bakin wurin ya tsaya bayan ya yi knocking na ƙofa ɗin, aka ba shi izinin shiga daga ciki. Ya tura ƙofa a hankali ya shiga. A zaune ya iske daraktan su Moses Clinton tare da asistansa, sai Sultan da Sadiq da suke gefe, sai wasu fuskoki da dama daga cikin ma'aikatan su, wadda a kiyasi dai za su iya kai mutum 20 mafi yawanci. Haka dai shi dai kansa waɗanda suke ƙasa da shi sun gaida shi, ya gaida na sama da shi, ya koma wurin kujerar nan aka ba shi wurin zama ya zauna. Moses Clinton ne masa magana cikin tsadaddan turancinsa, yana masa nuni da kujeran da ke gurin wadda babu mutane a kai. Ya amsa da "Thank you, sir." Ya faɗi haka tare da nema wa kansa gurin zama. Bayan ya zauna ne ya yi shiru na wasu lokaci kafin Mr. Moses Clinton ya fara koro musu jawabin dalilin taruwarsu, wadda duka ya ta'allaka ne akan wani aikin da za su gabatar, kuma wadda za a yi selecting ɗin domin fuskantar wannan aiki. Cikin zallan turancinsa yake musu bayani, babu sirki ko algus yake musu bayanin yadda yake so aikin ya gudana. Abu ne kuma da ya kasance na sirri, dole sai sun keɓance kansu na tsawon wata ɗaya ba tare da sun fita ko ina ko nan da can ba. A gefe guda kuwa, aikin da za su yi a cikin branch ɗin nasu za su gabatar da shi. Tunda Mr. Moses ya fara bayani, amma ya shiru tare da faduwar gaba da ya tsinci kanshi a ciki. Tsananin tashin hankali ne ke ziyartar shi. A wani gefe guda yana tunani ne ta yadda za a iya bar ledinsa na tsawon wata guda ba tare da ya ganta ba. Ya san a situation ɗin da yake ciki, dole ita ma tana buƙatar kulawansa sosai. Matuƙar aka ce dai zai wata ɗaya ba tare da ya ganta ko ta gan shi ba, wani hali za ta shiga saboda rashin zaman shi kusa da ita? Shi ɗin wani hali zai shiga? Waye kuma zai tallafe ta lokacin da baya kusa da ita? Haka zalika gefe guda ko yanzu suna tsakiyar semester ne, bare kuma ya ce zama da ita Najeriya, hankalinsu zai fi kwanciya idan ya kai ta can. Yayin da ya san kuma lallai kam yana nan hankalin shi zai gama tashi har suka gama. Tun da ya san dai bata tare da shi, ko gama tunani bai bari yayi akan wannan shawarwarin ba na kai ta Najeriya, ya saurin katse wannan tunani saboda ya san ba abu ne da zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ya bar ta ta tafi ba, yana buƙatar ta a gefen shi. Shi yasa ma da wurwuri ya cancelling na wannan tunani na komawar ta gida. Bayan tsawon lokaci da suka ɗauka ana shawarwarin yadda aikin zai tafi, Mr. Moses ya sallame su. Bayan taro ya watse, jikin Hamma ya matuƙar sanyi, ya miƙe ya fita. Bayan su Sultan tuni sun fita sun ɗauki hanyar komawa gidajensu. Yana cikin motarsa, amma gefe guda na zuciyarsa tunani yake na sanar da shi kan aikin da za su yi ya hana masa sakat har ya ƙariso wajen da yake. Daidai lokacin da ya fakin na motarsa, zuciyar shi cike da taraddadin yadda zai fuskance ta da batun nan, inda ya fara tafiya har ya iso ɓangaren su, ya shige cikin lifta sannan ya kai shi. Sadiq ya riga su ƙarisowa dukansu. Tun da suka shiga babu wanda ya iya magana da ɗan uwan shi, su ɗin ma haka suka wuce. Can daga ƙarshe dai lifta ne ta yana jingine a jiki a gurin da ya rintse idanunsa, fuskansa na bayyanar da damuwa sosai. Sultan da Sadiq sauyin da aka samu a tare da shi ne yasa suka kalle shi suke tambayansa, "Guy, are you okay?" Gyaɗa musu kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Shi dai Sultan ɗin yana kallon sa ne ba tare da ya yarda da shi ba zuwa tsawon lokaci, sannan ya ce, "Kana tunanin aikin nan kenan? I mean, kana tunanin ta yadda zaka bar ta a gida ita kaɗai tsawon wata guda ko?" Idanunsa ya saurin buɗewa tare da sauke su akan Sultan yayin da ya sake ajiyar zuciya. Sadiq da ke kusa da shi su ukun ɗin ya saurin kallon shi tare da dafa shi slowly ya ce, "Haba guy, I think yanzu ba ita kaɗai ba ce. Gefe guda ya kamata a ce ka gode wa Allah da ya sa muna da yawa a nan. Don't bother yourself, ka bar da hankalinka. Tana da ‘yan uwa a nan da za su ɗebe mata kewa ko da baka kusa da ita." Ajiyar zuciya ya sauke, still bai ce musu komai ba. Suka iso floor ɗinsu. A nan lifta ya tsaya, suka fara ficewa duk daga cikinsu. Jikinsa a sanye yake, ba shi da wani ƙwari, haka ya nufi ɓangarensa. Ƙararrawa kawai ya danna a hankali ya tsaya yana jiran ta buɗe masa. Sai da ta ɗauki minti 2 zuwa 3 a yana tsaye a wurin.
Yayin da su Sultan har sun shige nasu. Shiru da ya ji alamun za ta zo, wani mugun faɗuwa gaban sa ya sake masa da ya tuno da condition ɗin da take ciki. Wani gumin wahala ne ya fara zubo masa. Sake danna ƙararrawan ya har wajen sau biyar. Jin shiru ne a zafafe ciro wayarsa daga aljihun trousersa ya fara kiran layinta. Wayar ta shiga ringing take shiru, ba alamun za a ɗauka. Nan ɗin ma ya sai da ya jera mata miss call ya fi a lissafa, yana yi yana maimaitawa haɗe da zarya a gurin kamar wadda ya wa sarki ƙarya. Zuciyar shi na zuwa lokacin tuni ta gama saduda, ya gama yankewa kansa hukuncin abin da ya faru da ita. A hankali wasu zafafan hawayen fargaba suka taru a kurmin idonsa. Ya jinginu a jikin ƙofar da ya tsaya a wurin, yana tunani yadda safiyarsu ta kasance kafin ya fita. Yayi nisa a tunani ya ji daga bayan gefen an buɗe ƙofar. A hankali ya ɗago kansa ya bi gurin da take da kallo. A tunaninsa ya bashi wani daga cikin ‘yan uwansa ne inda ya sake fitowa. Murmushi ya yi da ya hango ta tana kallon cikin ɓangaren ɗin da ta fito, tana ɗaga hannu tare da faɗin, "Sai an jima, my dear." Yadda take tafiya a hankali kamar wacce cikin ya gama tsufa ne, ya sake ƙure ta da kallo yana sauke wahalalliyar ajiyar zuciya wadda ya tabbatar da lafiyanta ƙalau. A daidai lokacin da ta jiyo tana ci gaba da tahowa, idanunta suka sauka a kansa, ta yi wani slow cikin kallonsa. Ta gama karantar yanayinsa kafin ta yi saurin nufo shi. Shi ɗin ma tun da ya tabbatar ita ce lafiyanta ƙalau, babu abin da ya faru da ita, ya nufo ta. Suka haɗe a tsakiya, wani rungumar juna suka yi, kowa sauke ajiyar zuciya kamar wadda suka shekara ba su ga juna ba. Sai da suka ɗauki aƙalla minti 2 a gurin sannan suka yi hanyar ɓangaren su. Suna maƙale da junansu, sai dai ba a samu wadda ya magana ba har zuwa lokacin. Suna shigewa ya sake riƙo ta sosai yana kallon ta kafin ya ƙarfin halin ɗage lips ɗinsa wadda yake ji kamar an haɗa su an sa super glue ne kawai. "Ina kika ajiye wayanki ne da Allah?" A hankali ta juya idanunta tana kallon kan kujeran da ta manta wayar a wurin. Ta masa nuni zuwa gefen da yake. Slowly ya juyar da kansa inda take nuna masa, duk da bai san ma me hakan ke nufi ba. Wayar ya gani a ajiye a gurin, ya sa hannu ya ɗauka, ya yi pressing ɗinta a hankali ya nuna mata jerin kiran da ya mata. Ido ta zaro tana kallon tarin miss call ɗin nan, ta kalli fuskarsa da har lokacin cike cikin yanayi wadda ta kasa bambance yanayin da yake ciki. A hankali ta maraice fuska za ta yi magana ya riga ta, "Kada ki kuskura ki sake fita babu waya a tare da ke." Kafin ma ya ƙarisa ta bashi amsa da, "Insha Allah ba zan ƙara ba. Ai mini haƙuri, Hayat." Ta yi magana cikin salon jan hankalinsa wadda ya ji zuciyar shi ya masa wani yanayi. Yana kallon idanunta kafin ya jawo ta jikinsa ya sumbace kumatunta, suka sake rungumar juna tsam yadda ya san ba za ta ji wahalar riƙon da ya mata ba, ita ma haka. Har ya buɗe baki zai magana ko mai tuna sai ya shiru yayin da yake jin babu daɗi kwata-kwata a cikin maganar da zai mata. Gabansa na mugun faɗuwa wanda shi kuma ga baki ɗaya tun da ya ji batun aikin ɗin haka kawai ya kasa daurewa ya kasa sanar mata. Again kuma bayan wasu lokaci ne ya sake yunƙurin faɗa mata, amma sai ya sake yin shiru. Aƙalla sai da ya gwada sanar mata ya fi sau a lissafa. Daga ƙarshe ne dai kawai da ya ga dole sai ya faɗa mata, tunda aikin ba fasa yinsa zai yi ba, ya yi shahada. Bayan ya janye kansa daga gefe cikin wani salon lallashi yana kallon ta ya ce, "Helpmate." Yanayin da ya kira sunanta ita kanta ta san akwai matsala, sai da ta ji fargaba musamman da ta ga yaƙi kallonta. Ta nuna rashin damuwa sosai ba kaɗan ba, amma ita kaɗai ta san me take ji a jikinta. Duk ƙoƙarin hakan da ta yi na dannewa ta amsa masa, sai da ta ɗan yi jim, shi ma ya jim kafin ya ce mata, "You know everything a part of my work, right?" A hankali ya ce, "Thank God." Bayan ta ce mishi ta sani shikenan. "Thank God kin san komai akan aikinmu." Ya sake kawar da kansa gefe slowly sannan ya ce, "To Allah da ya sa ba za ki damu kanki ba idan kika ji abin da zan faɗa miki." Duk da cikin zuciyarsa yake magana, a zahiri ko sai da ya saci kallonta yana gyaɗa kanshi shi ɗin ma before ya iya furtawa. "An kira ni ɗazu, kin san da haka ko? To bayan na je ne na tarar da an yi selecting ɗinmu har ma da su Sultan, za mu tafi wani aiki ne." Ya ɗan yi shiru tare da tunanin me zai ce mata a gaba. Fiskan da ta yi masa tun shigowarsa ne ya sa ta kamo fuskan shi ta tsayar daidai nata, suka kalli juna ido da ido, ta sa hannu ta shafi fuskansa har zuwa kansa kamar mai yi masa wani irin susa, sannan ta ce, "Aikin zai ɗauke ku tsawon wani lokaci ne da har ka bi ka damu kanka haka?" Ajiyar zuciya yana kallon idonta ido cikin ido sannan ya ce, "Zai ɗauke mu tsawon lokaci mai tsayi gaskiya, ni kuma ban shirya wa yin nisa da ke ba.
Yanda ya fuskansa ne ya sa ta yi masa murmushin ƙarfin hali, duk da ita ma dauriya take, ta sake haɗa rai. Kallon yadda take murmushi ne kafin ya ce, "Abin ma dariya ne, abin dariya ne a gurin ki ko?" Kai ta yi saurin girgiza masa alamun a'a, ci gaba da abinki kawai, kar ki damu. In dai har na faɗa miki kina ɗaukan wasa ne, shikenan. Idan kika ga bana nan a kusa da ke, zaki yi wasa da 'yan garin ku ai. Yau yar dariya ta yi cike da zoliya ta ce, "Su Jannat kenan ko?" Shi ma ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali, sannan suka taɓa wasa da dariya. Ya sake ya saka fuskan serious ya ce, "I'm serious. Aikin da zamu yi zai ɗauke mu lokaci mai tsawo. Na ga kina ɗaukan abin wasa, ni ba haka nake ɗauka ba. Na ga kamar kina ganin kamar haka ne, na kasa sanar miki. Gefe guda baki ce komai ba har yanzu akan tambayar da ni." Kallon ta ya sake a nitse yana shafo fuskanta, sannan ya ce, "Zai iya ɗaukar mu tsawon wata guda kafin mu gama." Sai da ta taɓe bakinta kallon da take yana kallon ta kafin ta ce, "Na ma yi tunanin zai ɗauke ku sama da haka ne. To menene abin damuwa a cikin wata guda? Ai daga yau ya fara lissafi ko?" Sake kallon ta yayi, sai dai kawai ba irin na farko ba ne. A hankali ya ce, "Zaki iya yin wata guda ba tare da kin ganni ba kenan?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, sannan ta ce, "In dai har da waya, na san zai ɗebe min kewarka. Fiye da haka ma zan yi." Sake kallon ta kawai ya ƙara ya ce, "Zaki iya wata guda ba tare da kin ji muryana ko a waya ba?" A firgice ta yi saurin kallonsa ta ce, "Wani irin aiki ne wannan kuma?" Hararanta ya ce, "Shi ne wadda kike tunani ina damun kaina a kansa ba?" Duk da ta ji fargaba akan abin da ya ce, amma sai ta nuna masa ita fa jaruma ce, ta yi ƙoƙarin aro jarumtaka ta liƙa wa zuciyarta. Murmushin ƙarfin hali ne a shimfiɗa a fuskarta ta ce, "To menene dan kai wata guda kana aiki sai in sa damuwa a kaina, ko kuma in ce ban yarda ka yi aiki ba? Duk matar ƙwarai za ta so a ce mijinta yana neman halaliyansa wadda yake yi kullum. Ni kuma idan har ni kake damuwa a kaina, ya kamata ka daina. Burina da fatana ba zai wuce ya zamo akan hanyar gaskiya kake ba. Batun aikinka kuma, insha Allahu ba abin da zai faru har ka kammala. Don't bother yourself mana. Na san kai fa jarumi ne, mijina jarumin maza ne, zai iya yin komai ba tare da fargaba ba." Tunda ta fara masa maganganu yake kallon bakinta har ta kai aya, duk da har cikin ransa ya ji baya son ya yi aikin, amma maganganunta sun sa ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Soyayyarta mai girma ne ta ci gaba da taso masa. Ƙara rungumar ta yi cikin tsantsar so da ƙaunanta, ya ci gaba da ajiyar zuciya. Sun jima a haka suna magana akan aiki, tana kwantar masa da hankali tare da bashi shawarwarin da zai ƙara masa confidence kafin ta shirya shi da shirya masa duk abin da ta san zai buƙata. Ya gama komai, zuciyarta na raunane ne, tana jin kamar za ta yi kuka. Bayan sun gama ne ya yi fakin na komai a gefe guda a ranar da za su fara aiki. Gudun ƙurewar lokaci ne ya sa ta takura suka yi tun yanzu. Jawo ta yi ta dawo gefen shi, hannayensa riƙe da waist ɗinta yayin da take kallon shi, ta ɗora nata idon duka haka kafin kanshi kanta na kafaɗan shi. Murmushi ya mata mai sanyi a hankali ƙasa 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 ya ce, "Kuka zaki yi ne?" Girgiza masa kai ta yi tana ƙoƙarin mai da kukan nata. Murmushi ya yi sannan ya ce, "To mu je ki bani abinci ko? Duka na gama gajiya, ina jin yunwa." Sake gyaɗa masa kai ta yi, hannunta ya riƙe suka fito daga ɗaki. Bayan kwanaki 2 da wancan maganar tasu, suna kwance da daddare yake mata tuni akan batun aikin da za su yi. A sanye ta ɗan kalle shi, tunda ta san gobewar haka dai baya nan. Ba yadda za ta yi, bata ce masa komai ba, kau da kanta ta yi da fatan samun nasara ta yi masa. Shi ɗin ma tun da ya ga ta yi shiru bata ce komai ba, bai sake mata magana ba. Washe gari ranar da za su tattara su tafi headquarter. Allah sarki, rayuwa kenan. Bayan sun gama komai, tana ƙoƙarin ɓoye hawayenta. Kusan kwanaki 3 da suka shigo suke son sauko mata, tana tsaye tare da rera abinta, sai da ta tabbatar zuwa lokacin da ya kai first floor sannan ta juya ta koma ɓangaren su. Jikinta duk yayi sanyi. Inin wannan ranar haka ta wuni da kewarsa fal a zuciyarta. Wasa wasa tun da ya tafi sai da ya ɗauki kwana 3 bata ji muryarsa ba. Tun tana zaton maganar da ya mata ba gaskiya ba ne, zai dinga samun time suna waya. Abin sai da ya fi ƙarfin tunaninta. Wani lokaci idan tana tunani sai ta ji duniyar ya mata zafi, babu daɗi. Dama a ce sun fita makaranta ne, suna zuwa ɓangaren makarantansu 33 Street, sai suke tafiya can su ɗan hau bus ɗin da zai kai su school, suna yawo su samu nutsuwa, take ɗan samun nutsuwa. Sauƙinta ma in sun je school sun dawo gida ne. A lokacin bacci take yi wani lokaci. Ta yi tagumi, ta yi zugum tana tunani. Wani lokacin sai dai ta gama kukanta ta yi bacci a kan lokaci. A haka lokaci ya ci gaba da gudu. Yau ɗin ma kamar dai sauran kwanakin da suka wuce, bayan sun gama hira ne Na dare inda suka yi shirin kwanciya, kowace ta yi ɓangaren ta. Suna zaune a bisa kan saman kujera, ta yi zurfi a tunani, tana hasashen yaushe za ta gan shi, sai ga danna ƙararrawa. Hakan da ya yi sanadiyar da ya sa ta firgita. Ta ɗago kai ta kalli agogo wadda yake nunawa kamar ba za ta tashi ba, domin ƙarfe 10 na dare ta wuce. A haka aka sake dannawa. Hakan ya sa dole ta miƙe ta nufi wurin tana tambayar waye. Shiru aka yi, ba amsa mata ba. Tsoro ne ya kama ta, ta koma da baya kamar za ta koma. Again aka sake dannawa. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki. Da sauri ta riko ƙaramin abin da ke center tebur ta nufo ƙofar ɗin. Duk da a tsorace take, amma haka bai hana ta ɗora hannunta akan key ba haɗi da buɗe ƙofar. A hankali ta ɗan leƙa, ganin babu kowa a gurin ne yasa ta yi wani ajiyar zuciya, ta koma da nufin ta ajiye abin da ke hannunta ta rufe ƙofar. Bayan ta ajiye, tana shirin juyowa da niyyar rufe ƙofa, kamar walƙiya ta gan shi ya shigo haɗi da mai da ƙofar ya rufe. Wani ihu ta sa, jikinta yana kyarma saboda bata ga fuskar waye ba. Ta fara ja da baya tare da faɗin, "Who are you? Me ya kawo ka nan?" Sun koyar da kai yayi ƙasa, da yake akwai facing cap a kan shi baki, hakan yasa bata gane shi ba. Ta kalle shi daga sama har ƙasa, jikinta har lokacin yana kyarma saboda tsoro. Baƙin kaya ne a jikinsa, gefe guda kuwa facing cap ɗin ma ya rufe masa jikinsa. Tana tsorace da ganin mutum ba tare da ta san waye ba. Cikin salon ba da tsoro a zafafe ta ce, "Kai waye? I said, who are you?" Ɗago kansa yayi wadda ke sunkuye, ya sauke tare da cire facing cap ɗin, yana mata murmushi mai tsada. Wani ihu ta sa, bata san lokacin da ta ture shi ba, ta ajiye a gefe guda, ta kwaso da gudu. Bayan ta ajiye abin da ke hannunta, ta daka tsalle ta makale shi. Riko mai tsauri ya yi mata tare da faɗin, "Easy madam, kin san ba ke kaɗai ba ce kike mini gudu haka. Kina so ki kashe min baby ne tun bai zo duniya ba?" Haɗare ta yi ta ja da baya tare da murguɗo masa baki tana faɗin, "Ai na sani dama. I don't have any use da ya wuce kawai in haifa maka abin da ke cikina. Ba ni da wani amfani a gare ka." Wani kallo ya yi mata na mamakin maganar ta wadda ya hana shi cewa komai. Da wani irin yanayi a tattare da shi ya ƙariso inda take ya ce, "Wa ya gaya miki haka? What did you say? You don't have any use to whom? Ni? Ba ki da amfani?" Shiru tai, ta kasa magana, idonsa a birkice saboda rashin jin daɗin furucin da ta yi masa. Ya girgiza kai ba tare da ya ce mata komai ba. "To bara na koma inda na fito, tunda duk ɗokin da nake yi zan zo in duba ki bashi da amfani. Allah ya baki lafiya." Yana gama faɗar haka ya juya zai fice. "Haba Hayat, please don't go." Ko juyowa bai ba ya yi ficewar shi, yana jin wani irin ɓacin rai da yake ƙara ziyartar sa na kartar masa zuciya. Kuka ta fashe da shi lokacin da ta tabbatar ya fita. Nan ta silale ta ci gaba da rera kukanta mai ban tausayi, gefe guda kuma tana nadamar abin da ta yi masa. Minti 1 tsakani ta yanke tsammanin dawowarsa aka sake danna ƙararrawa. Ta miƙe tana ganin sa tsaye a bakin wurin, ta nufo shi da gudu inda yake. Ya daga mata hannu tare da cewar, "Ban da gudu, ban da gudu." Ko sauraron sa bata iya yi ba bare ta fahimci abin da yake faɗa. Ta rufto kansa ta sake mahaukacin kuka. Ajiyar zuciya ya tare da shafa bayanta, a hankali ya ce, "Ya isa, ya isa, bar min asaran hawaye na." Tana jin sa ta gyaɗa masa kai. Cikin sauri ya ɗaga ta suka koma ciki yana share mata hawaye. Ajiyar zuciya take. Ya riko ta suka dawo falo. Sai da suka zauna akan kujera sannan ya zaunar da ita kan cinyarsa. Ita kuwa har lokacin hawaye kawai take ƙasa ƙasa, babu sound ɗin kuka. Wani irin riko ya yi mata a ƙauna na so da ƙauna ce, "Please mana, na faɗa miki ba na son kallon kina kuka, ba na son ma ana kuka kusa da ni, amma baki ji ko? Idan ba za ki shiru ba zan tashi na koma, tunda baki maraba da zuwa na ba." Da sauri ta goge su ta yi lub a jikinsa tare da ƙara shigewa jikinsa tana sake wahalalliyar ajiyar zuciya. Sai da ya ɗago fuskanta suka kalli juna kafin su yi shiru tare da faɗin, "Kin yi missing nawa?" Ta yi saurin gyaɗa masa kai ta taɓe baki. Taɓe baki ya kaɗan ya ce, "Really?" Sake gyaɗa masa kai ta yi, "Ok, to mu je ki nuna min yadda kika yi missing nawa." Kallonsa ta yi har sai da ya miƙar da ita tsaye sannan ta ce, "What?" Ba ta fuskan sai yana kallonta da maimaita abin da ta ce, "What? Mu je mana. Na tafi ne? Baki shirya ba? Ni fa ka daina cewa za ka tafi." Mm mm shikenan. Kama hannunta ya suka wuce master bedroom. Daga nan kuwa tun daga shigar su kafin ma su ƙarisa kan gado tuni ya riga ya fara taɓo ta.
Sun fara cire kayan jikinsu, mayan son kasancewa da ita ne ya taso, inda ya ɗago ta suka ƙara haurawa saman gado. Wani irin juya ta ya fara yi inda ta koma samansa. A haka suka shiga aika wa junansu saƙonni sai da suka tabbatar sun yi kewan junansu ba kaɗan ba. A wannan dare kan sun raya shi ta hanyar nuna wa junansu adadin kewar da suka yi wa juna kafin ya sarara. Bayan da suka gama ne suka yi wanka cike da nishaɗi har suka kwanta manne da juna. Tana masa salonta na jan hankali. A haka bacci ya ɗauke su cike da tsantsar ƙaunar junansu. Da misalin 6 sannan ta farka da wani irin nishaɗi. Sil hamma kawai take sai bacci shi kuma yake yi. Bacci ya yi mata yadda take so. Dama fitsari ne ya tada ita a daidai wannan lokaci. Babu shiri ta nufi toilet. Kafin ta ƙarisa shi ɗin ma a guje fitsarin nan ya taho, dole ta sa ta sake abinta a inda take cikin jin haushi. Bayan ta gama ta hau zuba ma jikinta ruwa. Tana gamawa ta gama gyara komai, ta cire kayan ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta fito ta dawo. Still dai tana jin haushin fitsarin da ya zubo mata. Shikenan, duka duka a nan zan huta a wannan littafi namu na Alƙawarin Jini. Bayan ta gama komai ne ta kabbara ta sada sallanta. Sai mu haɗu a littafi na gaba, wato na 35, domin jin yadda za ta kasance. Gani yau da littafi har 35, kuma a hakan ma bai ƙare ba. To, mu dai garzaya dai mu je inda yake, mai yiwuwa mu tsaya 40 daidai ko kuma da wani abu.